Ko ka ce su wane su wane ma suna ciki, su manya manyan wane ma suna ciki, su waliyai wane ma suna ciki. Wannan ba shi ne ake jaje ko kuma ake kimanta abin da yake addini ne ko ba addini ba. Ana kimanta shi abin da ake yi ɗin nan, an yi, manzo Allah ya yi, sahabbansa sun yi, suna abin tambayar. In sun yi, shikenan, addini ya zama addini. Amma an ba su yi ba, ba addini ba ne. Ya kamata mutane su fahimci wannan sarai, don kada su je suna wahal da kansu a banza, kada kuma su ruɗu da waɗanda shaidanu suke kira zuwa ga waɗannan abubuwa. Abin da yake rarraba kan musulmi babu kamar ƙungiyoyi da ɗariƙu, babu shi. Su ne masu rarraba kan musulmi. Musulmi da al'umma ɗaya ce. Zamanin sahabban manzo Allah al'umma ɗaya ce, zamanin tabi'ai babu ƙungiyoyin nan, babu ɗariƙun nan, kansu haɗe yake. An tashi yaƙi gaba ɗaya ake yi, an tashi neman haƙƙi gaba ɗaya ake nema. In ka taɓa musulmi guda ɗaya ciki, ka taɓa dukkansu. Amma da ƙungiyoyi suka fito, ɗariƙu suka fito, sai aka rarrabu. Sai musulmi yana ji cewa wani abu ya samu ɗan wancan, wancan bai shafe shi ba. Saboda me? Ba sa tare ƙungiya, ba sa tare ɗariƙa, bai shafe shi ba. Amma ba haka sahabbai suka rayu ba. Sahabbai mace ɗaya ce fa Yahudawa suke mata, suka ci mutuncinta. Aka aika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aika ya ce ko su mi dawo mata da mutuncinta, ko kuma za a zo a yaƙe su gaba ɗaya, saboda mutum ɗaya tak za a yaƙi ƙasa gaba ɗaya. Saboda me? Musulmi da wani musulmi ne. Saboda kamar in an taɓa ɗaya, an taɓa duka. An taɓa ɗaya, an taɓa duka. Amma abin da ya kawo wannan matsala, ya kawo rauni tsakaninmu, shine mai an rarrabu, an yi ƙungiya ƙungiya. Kuma waɗannan ƙungiyoyi gaba ɗaya suna kira zuwa ga girman ƙungiyoyinsu da sunan musulunci, domin suna da sunan musulunci ke sun ce ƙungiya, sai su haɗa sunanta da sunan musulunci. Alhali kuma ko ka haɗa da sunan musulunci, ba sunan sa ba, ba musulunci ba ne. Ko da ka haɗa sunan musulunci, ba musulunci ba ne, ba musulunci ba ne. Ba kar ka ɗauka cewa dan haɗa ta cikin musulunci ya zama musulunci, a'a. Kuma kar ka ɗauka cewa in kana cikin abin, kana kiran kanka da wannan sunan, shikenan kai kana nan abin nan, kana abu da yake daidai. A ba daidai ba ne. Sunanka Allah ya gasa maka sunanka. Huwa sammakumul muslimina min qabl. Sunanka musulmi, ba ɗan ƙungiya ba, ba ɗan izala ba, ba ɗan ɗariƙa ba, ba ɗan Tijjaniya ba, ba ɗan ƙadiriya ba, ba ɗan taziliya ba. Me kai? Muslim. Musulmi kurum. Huwa sammakumul muslimina min qabl wa fi hadha. In ka danganta kanka ga wani, to kai ka cire kanka daga cikin waɗanda Allah ya kira su musulmai. Ni ɗan kaza ne, kai ba musulmi ba ne. Duk annabawan Allah gaba ɗaya, kowanne daga annabi ta annabi Nuhu har zuwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kowanne ya cewa shi musulmi ne, kuma ya ce an ce ga sunanku musulmai, kuma sai ka je ka ɗauki wani suna ka ɗora kanka, kuma ka riƙe alfahari da shi, kana gaba a kansa, kana soyayya a kansa. Ka da hankali? Musulunci abu ne mai sauƙi a fili, amma son zuciya ya hana mutane fahimta, musamman waɗanda suke cin moro-moro na ƙungiyoyin nan. Da mutane da suna cin moriyar ƙungiyoyi, musamman shugabanni suna cin moriyar ƙungiyoyi, da shi suke fatauci, da suke neman kuɗi, da suke neman komai, da suke ɓatar da jama'a, su hana su bin gaskiya, su hana su bin addini da gaskiya, su hana su bin addinin da Allah da manzon Allah da sahabbansa suka yi. Sun ƙirƙiro musu abubuwa, su nuna cewa wannan ba ɗan ƙungiyarsu ba ne, shi ba nasu ba ne. Ko yana sallah, yana azumi, yana zakka, yana hajji, yana da tauhidi, ba ruwansu, ba ruwansu. Saboda mai baya ƙungiyarsu, ko ƙungiyar ba addinin musulunci ba ne. Ta yaya mutum za ka je ka shiga abin da ba addinin musulunci ba, kana da hankalinka, kuma ka yi gaba a kai, ka yi soyayya a kai? Ana soyayya ne da gaba a kan me? Addinin musulunci, ba kan wani abu ba. Haka ya kamata mutane, wajibinmu ne mu riƙa fahimtar da mutane kan waɗannan abubuwa. Wajibinmu ne, ba wajibin mutum ɗaya ba ne, ba wajibin mutum ɗaya ba ne. A tsamo mutane daga cikin wannan hayaniya, su zo su bi addini na gaskiya da addinin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi. Kuma Imam Ali ya ce duk abin da aka yi bayan wannan lokaci ba addini musulunci ba ne, kuma Allah ma ya faɗa, kuma manzo Allah ya hana. Iyyakum wa muhdathatil umur, iyyakum, ya ce dan gargaɗi, kada ku yi ƙirƙiro abubuwa ku riƙa bi. Haka wani musulmi a wajibin.
Wannan abin zaka je ranar kiyama, Allah madaukakin sarki zai tada ka, ga ka ga su, sai muku hisabi. Da kace da ita suke samu, tsakaninka da Allah zaka kai kana da tabbacin cewa da ita suke samu? An taɓa yin wannan da kai aka je, ko kuma wani abin nan ka samu tabbacin an samu, ko da zur kai da faɗar zur, bayan Allah ta'ala yana hana a suratul Hajj: "Fajtanibu rijsa min al-awthan wajtanibu qawla zur." So saboda haka wa'annan kalmomin da wannan mutum ya faɗa, lalle kalmomi ne wa'inda suka yi muni, kuma tabbas lallai wato ani kamar yadda muke faɗa, mai hankali da mai ilimi yana jin wannan magana ya san abin da mutumin nan yayi tsantsar zalunci ne, tsantsar wato ainihin magana ce ya faɗi babu gaira babu dalili. Irin abubuwan da ya faɗa akan ƙungiyar Izala, lallai in dai ba mu ƙaryata shi ba saboda muna ganin girman mu manya, to amma dai za mu ce gaskiya abubuwan da ya faɗa ba gaskiya ba ne ba, abubuwan da ya faɗa ba daidai ba ne ba. Lallai yayi kuskure game da danganta ƙungiyar Izala da ya rinka yi wato ainihin da wasu abubuwan da ba su ji ba, wato ainihin ba su gani ba. Da wannan ne muke fatan, muke roƙo Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu, ya raba mu da ta'assubanci. Allah muke roƙo ya raba mu da ta'assubanci. Allah ya shirye da mutanenmu. Wa'annan bayan Allah ɗalibai na wato ainihin majalisun Dutsen Tanshi da suke ta ƙoƙari wajen da tsiya su malaman Izala.